أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله za mu ci gaba da karanta littafin Haƙƙul Mubin. Za mu tashi hadisi na 50 daidai. Hadisi na 50 an karɓo daga Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Ƙala, Abu Huraira ya ce, an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, man ada maridan, duk wanda ya tafi gaida mara lafiya, aw zara akhan lahu fillah, ko ya ziyarci ɗan uwansa domin Allah. Duk wanda ya tafi gaida mara lafiya ko kuma ya kai ɗan uwansa ziyara saboda Allah, Annabi ya ce, nadahu munadin, wani mai kira zai yi kira. Allah zai sa wani mala'ika da ƙarƙashin al'arshi ya kira, zai ce, ɗibta, ka kyauta, wa ƙwaba man shaka, wurin zuwanka ya yi kyau, wata buwa'ata min aljannati manzila, kuma kayo kanka tanadin masauki a gidan aljanna. Hasanun, mai kyau ne. Rawahu Tirmizi, Tirmizi ne ya rawaito wannan hadisi. Alhadisul hadi wal khamsuna, hadisi na 51, an Qildata ibn Hanbal, an karɓo daga Ƙilda ɗan Hanbal radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, ƙwala ya ce, ataitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, na zo inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fadakhaltu alaihi, sai na shiga inda Annabi, walam usallim, alhalin ni ban yi sallama ba. Faƙala Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, irji'i, ka koma, faƙul, ka ce, assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku, a adkhilu, in shigo. Sahihun, ingantacce na. Rawahu Abu Dawuda, Abu Dawud ne ya rawaito wannan hadisin, wa Tirmizi, da Tirmizi. الحديث الثاني والخمسون, حديثي na 52, an Umara ibn Abi Salama, an karɓo daga Umar ɗan Abi Salama radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, ƙwala, Umar ya ce, ɗan Abi Salama, Umar ya ce, a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, ya gulamu, Annabi ya ce, ya kai yaro, sammillaha, ka ambaci Allah a lokacin cin abinci, qul bi yaminika, sannan ka ci abinci da hannunka na dama, wa qul mimma yalika, sannan ka ci abinci a gabanka. Rawahul Bukhari, Bukhari ne ya rawaita wannan hadisin, wa Muslim, da Muslim. Alhadithu thalithu wal khamsuna, hadisi na 53, an Abi Sa'idin al-Khudri, an karɓo daga Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, naha anin nafkh, ya yi hani da yin bushi, fi sharab, a cikin abin sha. Hasanun, mai kyau ne. Rawahul Tirmizi, Tirmizi ne ya rawaito wannan hadisin. الحديث الرابع والخمسون, حديثنا 40, حديثنا 54, عن عياض ابن حمار, an karɓo daga Iyad ɗan Himar radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, ƙala, Iyad ya ce, an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, inna Allah, lallai Allah, auha ilayya, ya yi wahayi zuwa gare ni, ni Annabi. Allah ya yi wahayi gare ni, ni Annabi, an tawadu'u, da in yi tawadu'i, da in ƙanƙan da kaina, hatta la yafkhara ahadun ala ahadin, har sai ɗaya kada ya yi alfahari ga ɗaya, wala yabghi ahadun ala ahadin, kuma kada ɗaya ya yi zalunci akan ɗaya.
Rawal Muslim, Muslim ne ya rawaito wannan hadisin. Alhadisul khamisu wal khamsuna, hadisi na 55. An Jubairin ibn Mut'im, an karɓo daga Jubair ɗan Mut'im radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda. Ƙwala, Jubair ya ce, an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, la yadkhulul jannata, ba zai shiga aljanna ba, qati'un, mai yankewa, ya'ani ai qati'ur rahim, ai mai yanke zumunta. Rawawal Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne sun karawaita wannan hadisin. الحديث السادس والخمسون, حديثنا 56. An Anasin radiyallahu anhu, an karɓo daga Anas, Allah ya ƙara masa yadda. Ƙwala, Anas ya ce, an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, wallazi nafsi biyadihi, annabi ya ce, na rantse da wanda rayuwata take ga hannunsa, la yu'minu ahadukum, imanin ɗayanku ba zai cika ba, hatta yuhibbal jarihi, har sai ya soma maƙwabcinsa, ma yuhibbu li nafsihi, abinda yake so wa kansa. Rawawal Muslim, Muslim ne ya rawaita wannan hadisin. Alhadithu sabi'u wal khamsuna, hadisi na 57. An Abi Darda'i, an karɓo daga Abi Darda radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda. Ƙwala, Abi Darda ya ce, a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, man radda an irdi akhihi, duk wanda ya kiyaye mutuncin ɗan uwansa, raddallahu an wajhihi, Allah zai tsare fiskarsa, annara, daga wuta, yawmal qiyama, ranar alƙiyama. Duk wanda ya kiyaye mutuncin ɗan uwansa, Allah zai kiyaye fuskarsa daga wuta.